Daga Talata sai Laraba, kafin Laraba ake yin Talata, wa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya wa mutanen German a filin wasa na Signal Iduna Park, kashi na farko aka doke PSG. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya, wa kashi na biyu zai kama ran Talata. Wasu mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a filin wasan su na Parc des Princes domin ganin yadda za ta kaya da mutanen Signal Iduna Park a kashi na biyu abin duba a wannan
Jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya wa mutanen German 'yan Bundesliga a wannan lokacin da kyakkyawar dama a lissafin sabuwar kakar da mu shiga a kofin zakarun nahiyar Turai, ƙungiyoyi guda biyar su wakilce su. Ina batu akan 'yan Germany, saɓanin gasar cin kofin Premier. A wannan lokacin su sai dai guda huɗu, ƙoƙarin 'yan Bundesliga ya ba su dama. Gashi sun doke PSG, haka zalika sun samu dama na yakinin tsallakowa zuwa gasar kofin zakarun nahiyar Turai na sabuwar kakar da mu shiga. Domin a halin yanzu ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Dortmund na mataki na biyar, haka zalika jadawalin ƙungiyoyi guda biyar ne za su wakilci Germany a wannan lokacin da idan mun shiga sabuwar kaka, kun ga kenan suna da kyakkyawar dama ko da sun ƙare a gurbin mataki na biyar, ƙoƙarinsu a wannan lokacin ya ja musu. Kafin batun wanda ya samar da ƙwallo da kuma man of the match, ku zo mu yi batu akan ɗan wasa Sancho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kun san aro ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Dortmund, namba 10 yake goyawa, san barka za mu ce a wannan lokacin. Lissafin shekara 11 kenan a kofin zakarun nahiyar Turai tun bayan ɗan wasa Lionel Messi wasan su da Manchester United. Daga lissafin shekaru 11 a kofin zakarun nahiyar Turai tun bayan ɗan wasa Lionel Messi, kamar yadda na faɗa, rabon da a samu wani ɗan wasan a wasa guda ɗaya ya samu damar yin yanka guda 11 cikakku wanda ya kasance ya wuce abokin hamayya ko kuma abokin gwabza a daidai wannan lokacin. Sai ɗan wasa Sancho yau yayi abin ku zo mu gani wa mutanen Manchester United suka leƙo su garaba. Kun san a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Dortmund akwai ɗan wasa Sebastian Haller mai kambun kofin Afirka abin duba. Haka zalika akwai Sebastian Kerr, darakta ne wajen cinikayyar 'yan wasa. Euro miliyan 15 je siyo musu ɗan wasa Niclas Füllkrug a wannan lokacin da kyakkyawar dama. Ɗan euro miliyan 15 ɗin da ya ba su ƙwallo ɗaya, ƙwallon da ta ba su nasara a filin wasa na Signal Iduna Park. A wannan kakar idan mun ɗauko jimillar ƙwalakwalansa, ƙwallaye guda 16 da assist guda 10. Idan mun haɗa in combination assist da ƙwallo, kun ga kenan jimillar ƙwallaye guda 26 ya taimaka wajen samarwa da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Dortmund a wannan lokacin zuwa matakin semi-final. Ba mamaki sai ga gansu a wasan ƙarshe, su ne wanda suka ɗauki hanyar zuwa Wembley. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya a kashi na biyu, kashi na farko a Signal Iduna Park, kashi na biyu a Parc des Princes za a gwabza. A wancan lokacin za mu ga kumurzin su Nasir Al-Khalifi. Kylian Mbappe maybe ka nuna kansa ya tsallaka wasan ƙarshe karo na biyu. Ku zo kada ku wuce ba mai batu a kansa ba, Mats Hummels shine man of the match a wannan lokacin da rawa ta musamman wata ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Dortmund. A kashi na biyu za mu jira mu gani ya za ta kaya, 'yan teburin faɗi ra'ayinka za su magantu.